Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka. A yau insha Allahu wannan tasha tamu za ta kawo muku wasu abubuwa na ilimi wanda mutane ba su sani ba, wanda babban shehun Izala ya tabbatar da su. Inda na farko, babban shehun Izala ya tabbatar da cewa ana iya ganinsa a mafarki, a yi mafarki da shi, a tambaye shi matsaloli na fatawa a cikin addinin Musulunci, wanda in aka tambaye shi zai ba da amsarsu, yana ba da amsarsu kuma mutane su yi amfani da su. Kamar irin duk wasu abubuwa wanda yake a cikin addinin Musulunci wanda ya shige wa mutum duhu, to insha Allahu za ka iya yin mafarki da babban shehin Izala Ibn Taimiyya, sannan ya ba da wannan fatawar, ya ba da amsoshinsu, kuma a je a yi amfani da su, ya halatta wannan duk shi yana yi. Sannan ya tabbatar da cewa ana ganin aljanu ido da ido, kai ba ma aljanu ba, mala'iku ma ya tabbatar da cewa gaskiya ne ana ganin mala'iku ido da ido da sauran abubuwa insha Allahu, wanda yanzu in Allah ya yarda ɗaya daga cikin matasan malaman nan, Sheikh Gwani Abubakar, zai karanto su a cikin littattafan, a cikin littafin shi babban shehun Izala Ibn Taimiyya, wanda ya tabbatar da haka, wanda wannan karatu ne na ilimi babban shehun Izala ya tabbatar da shi. Shine Gwani Abubakar ya ga ya dace a fito a bayyana wa mutane su don a san da su. Wannan karatu ne na ilimi insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu insha Allahu za mu haɗa ku da Gwani Abubakar a ji karatu daga cikin littafi. Kafin nan, da Allah idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan da Allah ka yi ƙoƙari ka yi mana sharing, a yi sharing don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa wayanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, a daidai wannan lokaci ya nuna mana wannan rana mai albarka, rana ce ta Asabar, wanda ya yi daidai da wata na Safar a cikin kwana 27 ne ina ga, wanda ya yi daidai da shekara 1444 na hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da kwana 24 a cikin wata na tara, shekara ta 2022 a miladiya na Annabi Isa alaihi salam. A daidai wannan lokaci insha Allahu a gurguje, daman mun yi sanarwa wanda ta gabata akan cewar za mu yi karatu akan ɓoyayyun al'amura wanda masu ɓoyayyu min nawadiri madrasat Ibn Taymiyya wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, abubuwa masu ɓoyayyu a cikin madrasan Ibn Taymiyya da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin babi na istikharatul ru'ya. Ina ga Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ya gabatar da wannan bayanin kwanakin baya da ya wuce a watanni a shafi na Sarki Zaki, kuma insha Allahu yau za mu sake yin karatu a kansa ga duk wanda mai so ya yi tambaya akan wannan karatun da za mu yi ko kuma wanda yake da tsokaci. Insha Allahu albabu maftuhun, ƙofar mu a buɗe take. In mun buɗe layin kira zai bugo ya yi tambayansa a cikin girmamawa, ko kuma in dai yana da wata tsokaci akan wannan karatun da muka yi zai iya yin sa. Don haka muka ba da lamban kira, ba don komai ba ne abin da ya sa ba ma yawan ba da lamban kira, saboda mu ba mu zo a nan mu yi kamar abin shiririta ko kuma abin mu yi shi ba wai muna da wata manufa akan mu kaddamar da sako wanda za mu isar ga al'ummar ma'aiki don su samu amfani. Wannan shine hammunmu a cikin wannan al'amarin, hadafinmu. Ba wai kawai mun zo ne a yi kiraye-kiraye a yi tashi, wannan ba shi ne abin da muke so ba. Muna so dai a sako ta isa a inda muke so, kuma wanda muke so mu su zo a tattauna akan duk masail wanda muka yi ardinsa, wanda muka yi magana a kansa. Mun ba su dama akan cewar ya sa lokaci mu zauna mu yi magana akan wa'annan matsalolin gaba ɗaya, kalimatan ba'da kalima. Wannan ba mu zubar da gwiwa akan wannan al'amarin ba, ƙofar mu a buɗe take. Duk wanda yake ganin cewar abubuwan da ake yi yana da wani jayayya akan abin da yanzu za mu karanta ne, ko kuma abin da muka karanta shi na Ibn Taymiyyah na aƙidarsa, na hawadis ne, ko kuma na wa'insu aƙidunsa gaba ɗaya, insha Allahu mu muna masa marhaba akan cewar ya neme mu, ya tuntuɓe mu. Gashi nan muna yawo a kafafun sada zumunta, babu dare babu rana. Insha Allahu za mu zauna mu yi bayani a kansa yadda ya kamata. Musamman ma akwai waɗanda mun yi abin nan nasu, mun yi istisna'i a kansu, su zo da su za mu yi magana a kalimatan ba'da kalima insha Allahu. Babu komai, wannan duk lokacin da suka ga dama ko kuma suka shirya, kamar yadda suka ba da lokaci a kwanakin baya wanda ya gabata. Insha Allahu yau ma mun ba su dama akan cewar su fito mu zauna mu yi tattaunawa ta ilimi, ba wai mu fito mu faɗi abin da muke so ko kuma mu yi cin mutuncin waɗansu mutane ba. A'a, addini ne. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka kawo dalilinka, na kawo dalilina. Dalili in mun auna shi a sikeli, wanda suke da hankali ko kuma wanda suke buƙatan su samu gaskiya sai su tantance tsakanin abubuwan da ake faɗa. Yau Allah ya kawo sauƙi, kai kana cikin garinka ko kuma kana wani state ko kuma kana wani jiha ko kuma kana wani country, akwai link ɗin da zai haɗa ni da kai. Wannan link ɗin nan kai ma za ka zauna, ni ma zan zauna, wanda zai haɗa mu za mu yi magana. Ba wai sai na tafi garinka ba ko kuma ba wai sai na zo garin, sai ka zo garina ba. Ka cire littafi ka faɗi inda wannan maganar yake, ka ja baƙin sai a ji ka, sai ka karanta duniya, sai ita ma za ta ɗauki hukunci. Hasan yanzu Allah ya kawo sauƙi a intanet, za ka iya saukarwa da littattafai wanda muke faɗa. Kana saukar da shi, ka shiga wannan littafin, ba wai sai ka je ka siya a shago ba. Duk Allah ya kawo mana sauƙi. Za ka iya shiga a cikin wannan littafin, ka rubuta lafazin wajen bahasi, sai ya kawo maka wayannan abubuwan da muke faɗa. In kuma kana da littafin, falillahi sai ka buɗe wannan shafin da muka faɗa, sai ka duba wannan maganar, ka ɗauke shi, ka yi amfani da shi, kuma ka yi hukunci akan abin da muka faɗa. Wannan shine babban ƙalubale da kuma sako da nake so na isar ga wa'annan 'yan uwa, domin mun san cewar tsakanin kafiri da musulmai ma akwai tattaunawa. Wannan ba yau ba aka fara, tun daga sahabban daga a cikin annabawa na Allah wanda Allah ya saukar da su, suna yin muhawara da su da kafirai, suna tattaunawa kuma suna ba su dalilai akan abin da suka zo da shi na shari'a da kuma na musulunci. Suna yi wanda Allah ya shiryar da su sai su samu dalili, sai kuma su sallama. Wanda Allah ya sa ba shirya ya rubuta a cikin alkalaminsa na kaddaransa ba, to Ba zai samu shirya ba. Wannan haka aka san wannan salsalan a cikin wannan addinin musulunci. A yau maudu'inmu shine ɓoyayyun al'amura, al'amura masu ɓoyayyu daga cikin madrasan Ibn Taymiyya da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Da farko za mu kawo maganganu ko kuma in ce wa abin nan hikaya ko kuma naƙali da kuma Ibn al-Qayyim ya dawo da shi a cikin littafinsa, wanda ya inganta shi, ya yabe shi, kuma ya yi abin nan, ya yi naƙali a kansa, kuma ya tabbatar da wannan abin yana da kyau. Bayan tukun za mu shiga na Ibn Taymiyya. Idan ka shiga a cikin littafin sana'ar Ruhu, bari insha Allahu za mu yi musa'ada, za mu kawo inda za mu karanta shi. Duniya ma ita ma za ta iya dubawa sai ya karanta insha Allahu inda za mu faɗa insha Allah. Insha Allah. Yauwa, safha na farko insha Allahu in ya shiga, ma'ana a cikin safha na, ina ga safha na 39 a cikin Arruhu na Ibn Qayyim al-Jawziyya. A saman littafin in kun ga inda zan karanta shi, kowa sai ya duba ya bisa, bayan ya karanta zai iya ɗauka shi daga baya, in mun tashi sai ya ɗauke shi. Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ce mana a cikin Arruhu: haddathani sahibuna Ibn al-Wazir al-Harrani annahu kharaja min darihi ba'da al-asr bi'amida ila bustanin. Qala falamma kana qabla al-ghurubi توسطت القبور فإذا بقبر منها وهو جمرة نار مثل كوز الزجاج والميت في وسطه، فجعلت أمسه عيني وأقول: أنائم أنا أم يقظان؟ ثم التفت إلى سور المدينة وقلت: والله ما أنا بنائم. ثم ذهبت إلى أهلي وأنا مدهوش، فأتوني بطعام فلم أستطع أن آكل، ثم دخلت البلد فسألت عن صاحب القبر فإذا به مكاس قد توفي ذلك اليوم. A wannan gabar farkon misali a saman kowa zai iya duba shi saman wani littafin safa na 39. A wannan cikin littafi na Arruhu, Ibn al-Qayyim yake ce mana: haddasani sahibuna Ibn al-Wazir al-Harrani, abokinmu Ibn al-Wazir al-Harrani shine yake ba mu labari da cewar annahu kharaja min darihi ba'da al-asri bi Amida ila bustanin. Wani lokaci ya fito a gidansa zai tafi ƙasar Amida da cewar ila bustanin, domin gona. Sai falamma kana qabla al-gurubi, bayan ya kasance fa rana ta faɗi, sai na je tawassatul kubura, sai na je na leka a cikin wata makabarta, wani kabari. Sai da na je na leka wannan cikin kabarin, fa iza bi qabrin minha, a cikin wannan kabarin sai na ga wa huwa jamratu narin mislu kuzi zujaji, sai na ga wuta, garwashin wuta, mana wuta tana ta tashi wannan wutar, wal mayyitu fi wasatihi, wannan shi mamacin wanda ya kasance a cikin wannan makabarta ko kuma ce a cikin wannan kabarin, yana cikin wannan tsakiyar na wutan, mana yana cikin wannan tsakiyar na kabarin. Faja'altu amsahu ainayya, sai na abin nan, na shafa idona, sai na ce: ana imun ana am yaqzan, shin ni wannan a farke nake ne ko kuma ina yin bacci? Domin shi ya yi al'ajabi ne akan cewar shi ya je makabarta ko kuma ya je kabari, da ya leka a cikin wannan kabarin wuta yana tashi, mana wuta yana tashi, wannan wutar kuma kabarin ko wannan cikin kabarin wuta yana tashi, kuma alhalin wannan mamacin yana cikin tsakiyan wannan shi kabarin. Sai na ce, shin ni ina bacci ne ko kuma ina farke? A farke nake ko kuma ina bacci? Sai a wannan lokacin sun maltafaltu ila thuwaril madina, sai na shiga cikin gari, wa kultu, sai na ce: Wallahi ma ana bina'im, ashe ni ba bacci nake ba, ido na a farke yake, ba bacci nake ba. Sai a wannan lokacin sai zahabtu ila ahli, sai na je wajen dangi, wajen iyalaina, wa ana madhushin, ina mai shakku. A wannan lokacin fa atauni bi ta'amin, sai aka kawo min abinci akan cewar na ci abinci. Falam astati an akula, ba na iya cin wannan abincin saboda babu na kasance na samu shakku, ni din ma ina ta sorota. Summa dakhaltul balada, sai na shiga cikin gari, ma'ana cikin gari, sai na shiga cikin gari. Fasa'altu an sahibil kabri, sai ina tambayan wannan mamacin da ya rasu, shin wannan mamacin wane ne wanda ya kasance a kabarinsa ana azabtar da shi? Naga yana cikin tsakiyar kabari ana azabtar da shi, wannan mutumin nan wane ne? Sai na shiga na ina ta tambaya, sai aka ce min fa'iza bihi makasun, wannan mamacin shine wa'anda suke tara hanya, ma'ana irin su custom masu tara hanya, su ne makas ake ce musu. Kad tuwaffiya zalikal yawm, shine wanda ya rasu a cikin wannan lokacin, ma'ana wannan shine ake azabtar da shi. A wannan ƙarshen maganan nan, ma'ana a cikin wannan ƙarshen sofhan, sai Ibn Qayyim al-Jawziya yake ce mana faru'yatu hadhihi nari, gane gane irin wa'annan abubuwa na cikin wuta, fil qabri, a cikin kabari, ma'ana mutum ya kalli kabari wannan wutan yake balbalowa, ko kuma a kalli kabari wannan halin cikin wannan wutan, ka ru'yatil mala'ikati, kamar misali a ga mala'iku, wal jinni, da kuma aljannu. Yaka dhalika ahyana liman sha Allahu an yuriyahu dhalika, Allah zai ba wa wanda ya so a cikin bayansa wanda zai gani wannan abin. Ma'ana Ibn Qayyim al-Jawziya bayan ya kawo wannan hikayar sai ya ce faru'yatu hadhihi nari fil qabri, ganin matattu a cikin kabari wanda za a azabtar da su, ka ru'yatil mala'ikati, kamar misali a ga mala'iku, wal jinni, da kuma aljannu. Yaka uzalika ahyanan liman sha Allahu an yuriyahu dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a cikin bayansa wanda wannan bayansa in Allah ya so zai sa su su ga wa'annan abubuwan. Kaga da farko Ibn Qayyim al-Jawziyya babu ya tabbatar mana da cewar za a iya ganin matattu, za a iya ganin wanda ya kasance sun mutu a cikin wuta, alhalin a cikin kabarinsu za a iya ganin su, kuma za a iya ganin mala'iku, mala'iku ma za a iya ganin su a duniya, da kuma aljannu su ma za su iya ganin su. Wannan in Allah ya so a cikin bayinsa, Allah zai iya nuna wa bayinsa wanda ya so. Ai wannan magana ce wanda ya kasance magana ne mai nauyi a cikin hankali, a cikin kwakwalwar mutum. Yana da nauyi, musamman ma wahabiyawa. Wa'annan maganganun akwai yana yin nauyi a cikin kwakwalwar, saboda mutum a gan shi a cikin kabarinsa alhalin ana azabtar da shi kuma wuta yana fitowa. Ai ka san wannan abun yana da nauyi a cikin hankali. Kuma a ga aljannu zahiran a cikin duniya, wannan ma hankalin bawahabi yana da nauyi. Kuma a ga mala'iku kuma a duniya su ma a zahirance, wannan ma dukkansu masu nauyi ne a cikin kwalwan wahabiyawa. Amma gashi nan Ibnu Taymiyya a Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ba mu tabbacin cewar za a iya ganin mala'iku, za a iya ganin aljannu, za a iya ganin matattu a cikin kabarinsu. Ga maganganunsu, ga maganganunsu. To menene wannan maganar take nufi? In ba mu gane ba, mun ba ku dama za ku iya kira bayan mun gama karatun ku yi tambayan ku, ku ce menene wa'annan maganganun yake nufi, ko kuma a zo a karanta mana a fassara mana shi. Don haka ku ba ku san ma abubuwan da ya kunsa a cikin littattafanku ba, sai ku je ku ɗauki littattafan wa'insu mutane ku dangana musu abubuwan da su ba su faɗa ba, amma alhalin wa'annan abubuwan da kuke tuhumar da su a cike yake a cikin littattafanku, a cike yake. La tuhsa wa la tu'ad, ba za a ma kirgu ba, dubunnai suke. Kuma insha Allah duk za mu karanta wa duniya sai ta gane wa'annan abubuwan da muke karanta su, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka Ibn Qayyim al-Jawziya yake tabbatar mana cewar wa hadhihi al-akhbar, wa'annan ire-iren wa'annan labaran, ire-iren wa'annan labaran a ga mamaci a cikin kabarinsa ana azabtar da shi, da kuma ana iya ganin aljannu, ko kuma ana iya ganin mala'iku da sauransu.
Wa'annan labaran, wa hadhihi al-akhbar wa adhafuha, wa'anda ma yafi wa'annan ya rabanya akan wa'annan abubuwan, ma'ana yafi ma ire-iren, yayi ya rinjaye wa'annan abubuwan ma da dama, wa adhafu adhafi'a, da kuma abubuwan da yafi wa'annan ma dubunnansa, mimma la yatawassa'u lahal kitab, wanda wannan littafin ba zai iya ɗauke shi ba, mimma arahu Allah subhanahu wa ta'ala li ba'di ibadihi min azabil kabri wa na'imihi ayanan, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna wa bayinsa ido da ido su ga cikin abin da yake cikin kabari da kuma wajen ni'imarsu da kuma azabarsu. Allah subhanahu wa ta'ala zai iya nuna wa bayinsa wanda ya so wa'annan abubuwan da za su iya gani a cikin makabarta na ni'ima da kuma na azaba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala min azabil qabri wa na'imihi ayanan, ido da ido Allah subhanahu wa ta'ala zai iya nuna wa bayansa wanda ya so. Wannan maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Bayan haka kun ga cewar da farko mun ba ku labarin yadda ake iya ganin matattu, yadda ake iya ganin wanda sun mutu a cikin kabarinsu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana azabtar da su daga harshen Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kuma ya tabbatar da wayannan maganganun, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana iya nuna wa cikin bayansa wanda Allah ya so su, kuma ya yi ikrari ya tabbatar wa'annan maganganun, kuma za a iya ganin aljannu, za a iya ganin mala'iku. Wa'annan babu ma shakku a cikin abubuwa da Ibn Taymiyyah da suke nunawa ko kuma suke tabbatar wa mutane a cikin littattafansu. Don haka matsala ta biyu da bari shi ma mu sa muku wannan shafin wanda za mu karanta shi insha Allah. Yawwa, idan ka shiga a cikin ruhi, ar-ruhu na Ibn Qayyim al-Jawziyya, safa na 40, za ku iya ganin wannan littafi insha Allah. A wannan shi ma idan ka shiga a cikin ruhu na Ibn Qayyim al-Jawziyya a safa na 40, in ka shiga shi Ibn Qayyim yake ce mana: qala Ali ibn Abi Talib al-Qayrawani al-Abiru wa shahadnahu fi asrina bi madinatina min Abi Muhammad aw Abi Muhammad Abdullahi al-Baghanishi, wa kana rajulan salihan mashhuran bi ru'yati al-amwati wa su'alihim anil ga'ibat wa naqlihi zalika ila ahlihim wa qarabatihim hatta ishtahara bidhalika wa kathura minhu. فكان المرء يأتيه فيشكو إليه أن حميمه قد مات من غير وصية وله مال لا يهتدى إلى مكانه، فيعده خيرا ويدعو الله في ليلته فيتراءى له الميت الموصوف فيسأله عن الأمر فيخبره به. فمن نوادره، daga cikin abubuwa wanda ya kasance masu ɓoyayyu, wanda Ibn Qayyim al-Jawziya yake ba mu labari da cewar anna kala Ali ibn Abi Talib al-Qayrawani, wanda shi ya kasance al'abiru, ya shahara wajen fassara mafarke-mafarke, mana shi ya shahara wajen ba wa mutane labari na cikin abubuwa wanda ya kasance na mafarke, na abin nan na bacci, mana wajen yin mafarki. Wannan mutum shi yake ce mana: wa shahannahu fi asrina bi madinatina min Abi Muhammad. Mun sha gani kuma mun sha samu labari daga cikin manya-manyan malamai a cikin bi madinatina min Abi Muhammad Abdullahi al-Baganishi. Shine yake ce mana wa kana rajulan salihan, wannan mutum mutumi ne wanda ya kasance salihi ne. Shi waye? Abi Muhammad, shi Abdullahi al-Baganishi. Shi Ibn Qayyim yake ce mana wannan salihi ne kuma ya kasance mashhuran bi ru'yatil amwat, yayi shahara wajen ganin matattu, wa su'alihim anil ga'ibat, kuma ya shahara wajen ba wa mutane abubuwa masu ɓoyayyu. In an mutane sun tambaye shi, yana ba su labari akan abubuwa masu ɓoyayyu, akan abubuwa masu na gaibi kenan. Kasan gaibu ma ai abu ne ɓoyayye, shi yasa yake ce mana wa su'alihim anil ga'ibat.
Kuma ana je ana tambaye shi akan abubuwa masu ɓoyayyu. Wa naqlihi zalika ila ahlihim wa qarabatihim, kuma zai iya ba wa labari ga waɗanda suka tambaye shi ga wannan tambayan da suka yi masa. Hatta ishtahara bidhalika wa kathura minhu, wannan ya shahara, wannan mutumin nan ya kasance shahararre ne a cikin wannan ƙasar nasu da kuma wannan wajen nasu. Shi yasa yake ce mana fakanal mar'u ya'tihi, mutum zai zo masa, fa yashku ilaihi, zai yi masa kuka, zai ba sa kuka akan cewar anna hamimahu qad mata min ghairi wasiyya, abokinsa ko kuma makusantansa ya mutu ba tare da ya bar wasiya akan cewar walahu malun la yuhtada ila makanihi, yana da kuma alhali wannan mutumin yana da dukiya wanda wannan dukiyan ba a san inda ya aje ba. A wannan lokacin faya'iduhu khairan, sai ya duba musu, ya yi musu dubiya akan cewar wannan inda wannan abin ya ajiye shi wannan mamacin. Bayan wannan mutanen in so sun tambaye shi akan cewar wane kaza kaza abokinmu ya mutu kuma bai bar wasiya ba, kuma yana dukiya masu yawa, ba mu san inda wannan dukiyan take ba. Sai bayan ya faɗa musu, sai ya duba musu, wa yad'u Allah fi lailatihi, kuma ya roƙa musu Allah a cikin wannan daren. Fa ya tara alahul mayyitu almawsufu, sai ya ga wannan mamacin wanda aka zo aka ba da labari akan cewar shi ya mutu yana dukiya, ya bar dukiya kaza kaza. Fa yas'aluhu anil amri fa yukhbiruhu bihi, zai iya tambaye wannan shi mamacin ya ba wa wa'annan mutanen ko kuma dangin wa'annan mutanen labari akan cewar ga na ga mamacin ku kaza kaza, sai ya ba su labari. Fa min nawadirihi, daga a cikin al'amuransa wanda ya kasance masu ɓoyayyu, annam ra'atan ajuzan min as-salihat wufiyat, wani mata wanda ya kasance daga cikin salihai ta mutu. Wa limra'atin indaha sab'atu dananira wadi'a, wata mata kuma tana bin wannan matar salihi wa'yansu dinari wanda ya kasance na ajiya. Wannan dinarin ba a san inda wannan matar da ta mutu ta ajiye ba. Sai a zo a tambaye sa a kansa cewar faja'ar ilaihi sahibatul wadi'a, wannan ita matar da ta kasance tana da wannan, ta ba wannan ajiya ga wancan matar wanda ta mutu. Sai ta zo ta ba wannan shi malamin labari akan cewar ga mata kaza kaza na bata na bata ajiya na dinari na kaza, kuma wannan matar ta mutu ba mu san inda ta ajiye ba. Wa shakar ilaihi ma nazala bihi, sai ya basa, ya yi masa kuka, ya ba wa wannan shi mutumin kuka akan cewar ga dukiyarsa kaza kaza yana daga ci ya ba wannan matar wajen ajiya. Wa akhbaratu, bayan haka sai wannan mutum ya tambaye sunan wannan matar, bismiha wasmil maitati sahibatiha, sunan wannan matar da ta zo ta ba da shaida ko kuma ta zo ta yi wannan, ta zo bukatan a yi mata dubiya, a yi mata istikhara, a duba mata wannan kuɗin ina ne wannan matar ta ajiye. Sai wannan malamin ya tambaye sunar wannan matar, sai kuma ya tambaye sunar wannan matar da ta rasu wannan aka bata ajiyan. Sun ma'adar ilaihi min algadi, sai ta ce mata ta tafi gobe ta dawo. Sai in wannan goben ta dawo, sai ya bata labari. Faƙala laha, sai ta ce mata ta kula laki fulanatu, wancan matar da ta kasance ta ba kin bata dukiyanki akan cewar ta ajiye miki wanda ta zo, wanda ta mutu, addi min suqfi baiti sab'ata khashabat, ki je ki balle katako ko kuma katako abin nan katakon a cikin ɗakina. Bayan kin je kin ɓille shi, ta jidid da nanira, za ki samu wannan dinaran, wayannan dukiyar da na ajiye, fi sabi'ati fi hirqati au fi hirqati sufin, a cikin wani riga wanda ya kasance na lillibe shi, wannan dukiyan zaki same shi a wajen. Sai wa akhbarani rajulun la adhunnu bihi kaziban, shi waye? Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake ce mana wani mutum wanda kwata-kwata bana zaton zai yi min ƙarya. Wa akhbarani rajulun la azunnu bihi kaziban, wani mutum wanda kwata-kwata bana zato da cewar zai min ƙarya ba, ya bani labari akan cewar ista'jaratni, wannan wata mata ta zo, wata mata ta je ta ari wani mutum, imra'atun min ahli dunya an hadmi darin laha wa bina'iha bimalin ma'alumin, akan cewar ta zo ta rusa mata ga abin nan, ta rusa mata gininta na gidanta, don saboda akwai wa'insu dukiya wanda kwata-kwata wayannan dukiyan ba a san cewar ina ne wannan dukiyan ta kasance ba.
Falamma akhastu min fil hadmi, shi wannan matar bayan ta ɗauki wannan wanda za a yi zai iya rushe masa gidanta, ma'ana wanda ta je ta yi hayanta akan cewar ta yi hayanta ya zo ya rusa mata gidansa, a ƙarƙashin wannan gidan nata akwai wa'yansu dukiya wanda mahaifinta ta ajiye mata wanda bata san inda wannan dukiyar take ba. Wannan matar, falamma ahastu fil hadmi lazimatil fa'alatu hiya wa man ma'aha, fa qultu malaki? Qalat: wallahi mali ila hadmi hadhihi ad-dari min hajatin, lakinna abi mata wa kana za yasarin kathirin, falam najid lahu kathirun aw falam najid lahu kathira shay'in, fakhiltu anna malahu madfunun, fa'amadtu ila aw fa'amadtu ila hadmi ad-dari la'alli ajidu shay'an. Faqala laha ba'du man hadarana: laqad fataki ma huwa ahwanu alayki min haza. Qalat: wa ma huwa? A wannan lokacin sai wannan matar da ta je ta ɗauki wani mutum don saboda ya zo ta rusa mata gidanta, akan akwai mahaifinta ta ajiye mata wa'yansu dukiya wanda wannan dukiyan bai ta san inda wannan mahaifinsa ta ajiye ba, don saboda ya zo ya rusa masa ko kuma ko da zai iya samu wannan dukiyan. Sai a wannan lokacin shi wannan wanda aka ɗauke shi aiki don saboda ya zo ya rusa wannan gidan, sai a wannan lokacin faƙala laha ba'adun man hadarana, akwai wa'yansu mutane wanda sun zo sun halarci wannan wajen inda za a rusa wannan gidan. Sai ɗaya daga cikin wa'yanda mutane da suka zo wannan wajen da za a rusa wannan gidan na wannan matar, akan cewar tana da dukiya wanda mahaifinta ta bar mata a ƙarƙashin wannan gidan, ba a san inda wannan mahaifinta ta ajiye wannan dukiyan ba, saboda ya zo ya rusa masa ya ɗauki wannan dukiyan ko kuma za ta iya samun wannan dukiyan. Ta je ta nemi, ta je ta ɗauka wannan mai aikin saboda ya zo ya rusa mishi. Sai mutane ko kuma wa'yansu da mutane da suka zo wannan wajen akan za su gani wannan wajen, sai wani ɗaya daga cikinsu sai ya ce masa: laqad fataki ma huwa ahwanu alayki min haza. Akwai wani abu wanda ma ya fi sauƙi akan a rusa miki gidanki, kin bari baki sani ba. Sai wannan matar ta ce: wa ma huwa? Menene wanda abu wanda ya kasance mafi sauƙi akan ba ma sai na rusa gidana ba, zan iya samu wannan dukiyar nawan? Sai ya ce: kala la kala fulan tamdina ilaihi wa tas'alinahu an yubayyita qissataki layla, fala'allahu yara abaki fayadulluki aw fayadullaki ala makani malihi bila ta'abin wala kulfa. Akwai wani mutum wanda zaki iya tafiya wajenta, wa ma'ana wajen shi, ki je ki ba shi labari ga abin da kike cikin wannan halin, sai ya duba miki a cikin daren nasa, ya duba miki inda dukiyar naki wanda mahaifinki ya bar miki, ba tare da kin sha wahala ba, zai iya baki, zai iya gaya miki wannan wajen. Sai a wani lokacin fa zahabat ilaihi summa adat ilaina. Bayan wannan matar ta tafi wannan wajen shi wannan mutum, ya je ya gaya masa, ya je wannan wajen malamin. Da ya je wajen malamin nan, fa za'amat annahu kataba ismaha wasma abiha indahu. Sai wannan malamin sai ya ce mata: ki gaya mun sunanki da kuma sunan babanki, sai bayan wannan gobe ki dawo. Falamma kana min gadi, sai daga washe gari ita wannan matar da ta je wajen malamin, bakkartu ilal amali wa ja'atil mar'a. Shi wannan mai aikin wanda zai ba wa Ibn Qayyim al-Jawziya labarin sai ya ce: na yi gaggawa, na yi hanzari, na je wannan gidan da aka sa ni aiki akan cewar rusa wannan gidan. Sai wa ja'atil mar'a, sai matan nan ta zo min indin rajuli, a ciki a wajen wannan malamin, a wajen wancan malamin da ya je ya gaya mata a duba mata. Bayan wannan matar ta zo, faƙala inna rajula qala li ra'aytu abaki wa huwa yaqulu almalu fil haniyya. Bayan haka wannan matar da ta zo a wajen wancan malamin, sai wannan malamin ta ce mata: na ga babanki a daren jiya, babanki ta ce min wannan dukiyan ya kasance yana wani guri mai ɗan tudu, in kin shiga wannan wajen za ki iya ganin wannan dukiyan. Faja'alna nahfiru aw nahfiru tahta alhaniyya, sai muka je wannan wajen wanda ya kasance yana da ɗan tudu, za mu buɗe ko kuma za mu tona wannan wajen. Wa fi jawanibiha hatta lahali shaqqun. Bayan muna je muna tona wannan wajen, wannan lungu, sai muka ga wani lungu, wata gefe, wata lungu a wannan wajen. Wa izal malu fihi, sai muka samu wannan dukiyan a cikin. Fa akhazna fi ta'ajjub, Muna a cikin al'ajabi, muna cikin hali ta cikin al'ajabi muka ɗauki wannan dukiyan. Wal mar'atu tastakhiffu bima wajadat. A wannan halin ma wannan matar ita tana ta raina wannan kuɗin da aka samu ma a wannan hali. Ita ta raina ma, ba sa san cewar mahaifinta ta bar wannan tafi, mahaifinta ta bar dukiya fiye da wannan. Ita ta raina wannan dukiyan. Sai a wannan lokacin wata ƙulu malu abi kana akthara min hadha, dukiyar mahaifina gaskiya ya fi wannan, walakin ni a'udu ilaihi, amma duk da haka zan koma ga wannan wajen malamin nan. Famadat fa'alamatu summa sa'alathu almu'awadata. Bayan gobe sai na je wannan wajen malamin, na je na ce masa ya sake duba min, ya sake min istikhara, ya sake duba min, ya duba cewar dukiyar mahaifina ta fi wannan, don haka ya sake duba min ya samu wani waje saboda mu samu wannan dukiyan. Bayan haka falamma kana min gadi, a wannan lokacin daga washe gari sai na je a wannan matan ta zo a wajen malamin, wakala sai ta ce innahu qala laha, wannan ma wancan malamin sai ta ce mata inna abaki yaqulu laki, mahaifinki ya ce min ihfiri tahta aljabiyati almurabba'ati allati fi mahdani zait, ki je ki duba a ƙarƙashin wani jabiya wanda wannan jabiya ya kasance murabba'ati allati fi mahdani zait, a cikin kishin ko kuma a cikin store inda ake ajiye mai, inda ake ajiye mai na abinci. In kin duba akwai wata waje wanda ya kasance wannan wajen ya kasance waje ne wata wanda ya kasance ya yi ɗan tudu. In kin duba za ki samu wani lungu ko kuma wata kwano. A cikin wannan kwanon in kin buɗe shi, wannan dukiyan za ki iya same shi. Sai a wani lokacin fafahatil mahzan, a wani lokacin sai ta je ta buɗe wannan kwano ko kuma wannan ita wannan inda aka ce mata. Bayan ta je ta buɗe, fa iza bi jabiyatin murabba'atin fi rukuni, akwai wani bango wanda aka samu a wannan wajen. Sai ta buɗe, sai ta ga wani kwano wanda wannan kwanon ya samu. Fa azalnaha, muka buɗe shi, wa hafarnaha tahtaha, sai muka buɗe a tsakanin wannan ita kwanar. Fa wajadna kudan kabiran, sai muka samu dukiya mai yawa. Fa akhadhathu, sai wannan matar ta ɗauki wannan dukiyan. Summa dama bi hatama'u fil mu'awada, ta sake je waccan wajen malamin don saboda ya sake duba masa akan cewa duk da haka dukiyan ta fi wannan, saboda ya je ya sake duba masa ba za a rasa wani dukiya ba. Sai a wani lokacin summa dama bi hatama'u fil mu'awada, zai ya je ya sake duba mata. Fa fa'alat, sai ta je. Faraja'at min indihi wa alaiha alka'abatu. Bayan washe gari wannan matar da ta zo, sai a fuskansa mun ga fuskansa yana cikin ɓacin rai. Wannan matar da ta zo a wancan wajen malami, ma'ana sau uku ta je. A cikin na uku da ta zo, wannan matar fuskanta ɗin gaba ɗaya ta yi kasance ta yi wani baƙin ciki, wani hali na huzun. Sai a wannan lokacin za a ma'annahu ra'ahu, wannan malamin ya ga mahaifinsa. Mahaifinsa ta ce masa, wa huwa yaqulu lahu, mahaifinsa ya ce kada akhazan ma qaddara laha, wannan yarinyan tawan ta ɗauki abin da Allah ya masa ya kudurta masa akan cewar za ta iya samu. Wa amma ma baqiya, sauran dukiyan wanda ta rage, fakar jalasa alaihi ifritun min aljinni, a cikin wayansu aljannu wanda ya zauna a kansa, ya harusuhu ila ma kuddira lahu, yana jiran ga wanda Allah ya sa a cikin rabonsa, daga baya sai ya zo ya sami wannan dukiyan. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya bayan ya karanta mana wannan hikayen sai ya ce wal hikayatu fi hadha al-babi kasiratun jiddan. Wa'annan hikayoyi, ire-iren wa'annan hikayoyi, wa'annan labaran ya kasance ba su da iyaka, da dama suke, suna da yawan gaske. Sai ya zo ya kawo mana wa'ansu matsala, sai ya ce wa amma man hasala lahu shifa'u bi isti'mali dawa'un. A cikin wannan babin za a iya ganin ru'ya ko kuma za a iya ganin istikhara, a ga mara lafiya a tambaye wa'yansu magunguna a cikin mafarki, a cikin bacci, a samu wa'yannan ire-iren magunguna na rashin lafiya da dama. Fi manamihi fa kathirun jiddan, wa'yannan ba su da iyaka. Za a iya ganin a cikin mafarki a ga yadda za a iya ba su magunguna na rashin lafiya, a ba wa masu rashin lafiya su samu A wannan babin ba su da iyaka, suna da dama. Sai ya ce, sai ya kawo hadisa na malaminsa, sai ya ce wa kada haddasa ne gairu wahidin mimman kana gaira ma'ilin ila Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sai ya ce babu iyaka a cikin wa'anda suka kasance makusanta na Ibn Taymiyyah wanda sun bani labari akan cewar annahu ra'ahu ba'da mautihi, an ga Ibn Taymiyyah bayan mutuwansa. Hatta Ibn Taymiyyah, hatta malamin su, an gan shi bayan mutuwansa. Wa sa'alahu an shay'in kana yushkilu alaihi, ana tambayansa akan abubuwa wanda ya musu iskali, wa'anda abubuwa wa'anda sun masa iskali a cikin almajiransa, min masail fara'idi wa gairiha, matsaloli na farillai na ibada da kuma sauran wa'insu matsaloli wanda ba su da iyaka, za a iya ganin Ibn Taymiyyah bayan mutuwansa kuma a tambaye sa. Fa ajabahu bis sawabi, Ibn Taymiyyah ya ba su amsa, amsa wanda ya kasance daidai. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya a ƙarshen wannan magana sai ya ce wa bil jumlati, a wannan maganar, fa haza amrun la yunkiruhu illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi wa ahkamiha wa sha'niha. Yace a wannan babin da babu wani wanda yayi inkari in ba jahili ba, in ba jahili wanda ya kasance ya jahilci a cikin wannan sha'anin ba. Ga malamin ku Ibn Qayyim al-Jawziyya shine yake tabbatar muku a cikin cewar wayannan abubuwan da ya kasance a cikin littattafansu wanda za a iya ganin matattu a tambaye su, ko kuma za a iya ganin mala'iku, ko kuma za a iya ganin Ibn Taymiyyah da kansa a tambaye sa a cikin baccinsa, a cikin mafarkinsa, a samu wa'yansu matsaloli a cikin addini, ko kuma a tambaye sa akan magunguna da sauransu. Wannan ba su da iyaka, kuma duk wanda ya yi inkari wannan jahili ne. Ya ce fa haza amrun la yunkiruhu illa man huwa ajhalun nasi bil arwahi wa ahkamiha wa sha'niha. Fa ya ce duk wanda ya yi inkari akan wa'annan gane-ganen, akan wa'annan istikharorin da kuma mafarke-mafarken, wa'annan dukkan su jahilai ne. Gashi nan malamin ku shine yake tabbatar da cewar ku jahilai ne, ku jahilai ne. Don haka a wa'annan maganganun ba su da iyaka a cikin madrasan Ibn Taymiyyah da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a cike yake, babu iyaka wanda ba za a iya ma ƙirga shi ba. Don haka ku ba ku san ma abin da ya kasance a cikin littattafanku ba, kuna je kun ya cewa wa'insu mutane suna karantar musu wa'insu abubuwa wanda hankali ba za ta iya taɓa ɗaukawa ba, kaza kaza kaza. To ku ɗin wa'innan abubuwan da ake karanta muna da su ɗin hankali zai iya ɗauke shi ne? Don haka ku zo ku karanta mana mu ji, ku zo ku karanta mana, ku zo ku fassara mana mu ji menene yake nufi wa'innan abubuwan, menene yake. Don haka Ibn Qayyim Jawziya bai tsaya a nan ba fa, bai tsaya a nan fa ba, ya ce wa haza babun tawilun jiddan. Wa'annan abubuwan babin su, ma'ana babin wa'annan abubuwan ya kasance masu dogo ne, yana da dogo sosai. Fa in lam tamsa nafsuka bi tasdiqihi, in wani ya ce wayannan abubuwan ai ba gaskiya ba ne, mafarke mafarken nan ai ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, wayannan dukkan su shaidani ne, gururi ne da sauransu. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa kulta hadhihi manamatun wa hiya ghayra masuma, ai wayannan dukkan su mafarke mafarke ne wanda ya kasance ba su da wata ma'asuma da sauransu. Sai ka ce masa fata'ammal, sai ka ce mishi yayi ta'ammuli ya duba, ka bashi amsa akan cewar man ra'a sahiban lahu, duk wani wanda ya ga wani abokinsa, au qariban, ko kuma wani makusantansa, au ghairahu, ko kuma wani mutum, fa akhbarahu bi amrin la ya'lamuhu illa sahibur ru'ya, sai ya basa wani labari wanda babu wani ya sani sai wanda ya ga wannan cikin wannan mafarkin. Au akhbarahu bi malin dafanahu, ko kuma ya bashi labari a wani dukiya a an binne shi a wani waje kaza. Au hazzarahu bi amrin yaka'u, ko kuma ya gargade shi a cikin wani al'amari wanda zai iya same shi. Au hazzara au basharahu bi amrin yujad, ko kuma wani abu wani na farin ciki na bishara wanda zai same shi, ya bashi labari a cikin bacci, a cikin mafarki. Fawaka zalika kama qala, au fawaka kama kala, sai wannan abin da ya bashi labari ko kuma ya gaya masa a mafarkin ya tabbata. Au akhbarahu bi annahu yamutu huwa, ya bashi labarin akan cewar zai mutu rana kaza. Au ba'du ahlihi, ko kuma wani mutum zai mutu a wani lokaci kaza, in ila kaza wa kaza, a wani rana kaza kaza. Fa kama akhbara, sai wannan abin ya wakana, ya wakana kamar yadda wannan shi wanda ya gan shi a cikin mafarkin, wannan baccin da ya gaya masa ya yiwu a wannan lokacin. Sai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce au akhbarahu bi khasbin, Ko kuma ya bashi labari akan cewar ruwa za a iya samun ruwa a lokaci kaza, au jadibin, ko kuma za a samu fure a wani rana kaza, au aduwin, ko kuma wani mugu, ko kuma wa'yansu abin nan munafukai a rana kaza za su iya zuwa wajensu, au nazilatin, ko kuma wani fitina zai iya saukar musu, au maradin, ko kuma wani cuta zai iya zo musu a rana kaza, au bi garadin lahu wa fawaqa kama akhbara, ko kuma wani abu, wani al'amari boyayyu, ko kuma wani al'amari ya gaya masa wanda ya kasance ya wakana a cikin abin da ya gaya masa. Sai Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wal waqi'u min dhalika la yuhsihi ila Allah. Wannan abubuwan gaba ɗayan su babu, ba za a san iyakansu ba in ba Allah ba. Sai ya ce wannasu mushtarikuna fihi, mutane sun kasance mushtariku ne, kowa zai iya gani, in ba wai ba za a ce in ba annabi ba ko kuma in ba waliyi ba kaza kaza. A Allah in ya so a cikin bayansa zai iya gaya wa ko kuma zai iya nuna wa wanda ya so. Wannasu mushtarikuna fi dhalika aw wannasu mushtarikuna fihi. Wayannan abubuwan da za a gani a cikin mafarke mafarke, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi ne, zai iya zaɓen bayansa ne a cikin bayansa sai ya faɗa musu ba tare da annabi ko kuma ba tare da wani ba. Sai ya ce wa kad ra'ayna nahnu wa ghayruna, mu da kanmu ma mun gani da kuma sauran abokananmu. Shi waye Ibnu Qayyim al-Jawziya yake ce mana min zalika ajaiba, wayannan abubuwa masu al'ajabi dubannan su mu ma mun gani. Dan haka su da kansu ma sun tabbatar abubuwa wayannan ire-iren wayannan abubuwan ga bila adadin sun gani, kuma wayansu mutane ma daga cikin sahabbansu sun gani. Babu abun al'ajabi, wannan ba abun al'ajabi ba ne. Dan haka wayannan abubuwan da ake gani a cikin mafarke-mafarke da cewar an ga mamaci ko kuma an ga wani mamaci a cikin mafarki, a ce in ba annabi ba ba a iya ganin kaza kaza, in ba annabi ba wanda zai iya ganin mamaci da kaza kaza. Ga Ibn Qayyim al-Jawziya shine zai muku raddi, ba ma mu ba, shine zai muku raddi. Kuma a wayannan ire-iren wayannan abubuwan a cike yake a cikin madrasan Ibn Taymiyyah da kuma Ibn Qayyim al-Jawziya. Dan haka kada ma ku je ku sha wahala ku ce wa'yansu mutane ai suna rubuta abubuwa wanda ya kasance ba addini ba, abubuwa masu ɓoyayyu a cikin littattafansu, wai za a iya ganin wanda ya mutu kaza kaza. To ga Ibn Qayyim al-Jawziya shine yake tabbatar muku za a iya gani, za a iya ganin matattu a tambaye su, ko kuma za a iya ganin matattu a kabarinsu, yadda ake azabtar da su, yadda ake ba su ni'ima, ko kuma in dai masu ni'ima ne za a iya ganin su, in dai masu azabtar da shi za a iya ganin su, kuma za a iya ganin aljannu ayanan a ido, kuma za a iya ganin mala'iku. Domin wayannan mutane dan jahilci, kwanakin baya Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce muna da aljannu wanda ya kasance ba su da iyaka, ba su da adadi a cikin ɗarika. Sun fito sun yi irin rashin ladabin su yadda suke so, babu rashin ladabin da ba su yi ba akan faɗin Maulana Sheikh Tahir Bauchi akan cewar za a iya ganin aljannu ko kuma akwai aljannu daga cikin ɗarika, ba abin da ba su faɗa ba. To gashi nan malamin ku da kansa ma ya tabbatar akan cewar za a iya ganin aljannu ido da ido kuma suna nan, kuma za a iya ganin mala'iku, kuma za a iya ganin matattun a cikin kabarinsu, ana azabtar da su ne ko kuma ba a azabtar da su. Don haka wallahi billahi al'azim wa'annan mutanen ba su ma san abubuwan da ya kunsa a cikin littattafansu ba. Wannan tahaddin tun ba yau ba Maulana Sheikh Maulana Hujjatul Islam ya jefe shi a cikin shafi na Sarki Zaki, amma baka taba jin gani wai dan izala ya fito yayin wannan maganar ba, baka taba jin gani ba. Ko kuma an yi ne sun ɓoya ne, sun ɓoye a cikin littattafansu. In sun ga abubuwa wanda ya kasance na wanda ya yi nauyi a hankali in mun faɗe sa, ko kuma abubuwa masu nauyi a cikin gaske a cikin littafansu, sai shi suruwa za su yi magana ba. Me yasa? Wani irin yaudara ne? Ba addini za ku koyar ba. Ai kun je ma kuna ɗauka kuskuren wa'insu mutane, ku zage su, ku dangana musu sharri abubuwan da ba su faɗa ba, amma alhalin ga naku an faɗa ba za ku fito ku warware shi ba. Me yasa? Me yasa? Ga abubuwa a cikin littafansu mun karanta shi lafzan bi lafzin, muna da littattafan gaba ɗayansu, muna da inda wannan maganganun suke, amma ba za ku fito ku warware shi ba. Me yasa? Amma kun je kun ɗauki ƙaryan maganganu Kuna ta yi wa mutane ƙarya, ku ce Jawahir Ma'ani kaza kaza kaza, Yaƙutatul Farida kaza kaza. Ku zo da shi mana mu yi magana a kansa. Wa'annan abubuwan gaba ɗaya za mu zo mu kinsa shi, za mu zo gaba ɗayansu za mu yi warware su, mu yi ardinsa, mu yi munaƙasha a kansa. In dai ilimi ake buƙata, in jahilci ne to a bar mana hanya. Amma in ilimi da ilimi ake magana, to a fito a yi magana a cikin ilimi. Amma in wasa ne, in zagi ne, in cin mutunci ne, ko kuma in maganganu ne na daɗi a cikin harshe, to wannan ba ma gayyan wa'annan wawayen. Amma gayya ce ta ilimi, a zo a yi magana a shi mubasharatan. Don haka ‘yan uwa, mun buɗe layin kira, duk wanda zai iya kira ya yi sokaci. Za mu tsaya saboda maganganu akwai yawa, akwai yawan gaske. Za mu sa wani lokaci shi ma za mu zo mu yi karatu a kansa. Amma insha Allahu fa bil iktisar, nan za mu yi takaitacce, za mu tsaya shi. Layinmu shine 080 98 43 54 55, 08098435455, ga duk wanda yake so ya kira ya yi sokaci. Falbabu maftuhun insha Allah akan wani tambaya ko kuma sokaci. Don haka ‘yan uwa, wa'annan mutanen, musamman ma ga wa'anda suke ce in ka isa ka ajiye lamban kira, in ka isa ka ajiye lamban kira, don su ma na ajiye yau din, don su ne na sa lamban ma. Saboda haka ya ajiye, ya zo ya kira ni, gashi na ajiye lamba na, ya zo ya kira ni mu yi magana sa, inda gaskiya kuke yi ne. Akwai wayansu na gina ganin su a cikin comments, in na yi karatu ko kuma in na yi wayansu takaitaccen bayanai, sai su ce in ka isa ya sa lamba, in ya isa ya sa lamba mana. To yau ko na isa ko ban isa ba, na sa lamba, a kira ni. Dan Allah a kira ni, a zo a karyata ni, a zo a ce mu wa'annan abubuwan da ka karanta ba haka ba ne, ko kuma abubuwan da karanta ba daidai ba ne. Wannan ina so akwai wanda zai iya challenge ni, wallahi ina so ya zo ya kira ni a cikin gaggawa. Kada na tashi kuma daga baya ya ce ai gashi nan bai tsaya na kira shi ba. Ka zo ka, in dai ka saurari karatuttukan ne, ka zo ka kira ni akan za ka iya yin wani abu za wannan. Tafaddal, na baka dama ga duk wanda zai kira insha Allah. Don haka yan uwa, addinin nan fa muna yin sa ne don Allah, kuma ba don kowa ba ne muke yin wa'annan abubuwan in ba don Allah ba. Babu wanda yake biyan mu, babu wanda yake sa mu, mu ne muka sa kanmu, ba don kuma ba ne, don saboda mu ba wa addini gudunmawa daidai da Allah ya ba mu iko a kansa, kuma mu nasarta Allah akan addininsa na musulunci, domin Allah ya ce in tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Domin ma'aiki sallallahu babu ya ba da umarni akan duk abin da ka samu ko kuma ka sani na ɗaya ko da ɗaya ne a cikin addini, ka isarwa wanda shi bai isa masa ba, da cewar ballighu anni walau aya, ko aya ɗaya ne in ka sani a cikin addinin musulunci, to ka isar da shi, kana da lada akan wannan abin da ka isar da shi. Kada ka ce sai na yi karatu, sai na zama malami. Ko makusantanka in ka ga abu wanda bai kamata ya yi ba, sai ka ganar da shi, domin cewar an ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' bi lisani, wa in lam yastati' fa bi lisani, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, fa zalika adhafu al-iman aw adhafu al-iman. In dai ka ga abu wanda ya kasance ba daidai ba ne, ka yi ƙoƙari ka kore abin in dai za ka iya da hannunka ka kore shi, in abin da hannu za a iya korar da shi, ko kuma in abin ba da hannu za a iya korar da shi, a cikin harce ne, misali kamar irin fatawa ko kuma irin da'awa, wa'azi da ake yi, to ka koyar da shi ko kuma ka faɗa shi a cikin lafazin da Allah ya ce da cewar ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ka kira da shi a cikin mau'iza hasana, yadda mutanen za su fahimta, yadda saƙon za ta isa a inda ake so. Ba wai sai ka zage mutum tukun sakonka za ta iso ba. A nitsance gaskiyanka ma zai iya fitar da kai. Wallahi gaskiyanka da kanka da kansa ma zai iya ƙwace ka a cikin abin da za ka iya faɗa shi, ba wai ka yi zaki ba. Domin shi adalci ana so a duk hali. Allah yake ce mana Wala taqulu, Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, in za ku faɗi abu, ku yi adalci, ku yi wa mutanen adalci, kada ku faɗi abin da su dan ba kwa son su. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci. Don haka duk abin da suke faɗa akan 'yan ɗarika mun sani, muna gani, amma dan ba gaskiya ba ne shi yasa su da kansu ma suna yin abin ta bayan fage. Domin in mun ce musu mun yadda abin da suke faɗa ɗin nan in haka ne, su zo su za lokaci mu zauna da su mu tattauna, za su gudu, za su ware, domin sun san cewar ƙarya suke yi. Don haka in dai gaskiya kuke yi, a zo mana a yi magana akan gaskiyan. Me ake jin tsoro? Ta ya ake jin tsoro? Domin su ɗin ai sun sa lokaci ma suna guduwa. Lokaci da kuka sa ma kuna guduwa. To wannan wani irin hankali, wani irin hauka ne? Ashe daman ka san cewar abin da kake faɗa din ba gaskiya ba ne, shi yasa kake fito ka ɗaga jijiya a sama kana cewa mutane kaza kaza kaza, Jawahirul Ma'ani kaza kaza. Wannan babu ma abin da zaka tayar da jijiyan ka fa malam. In a Jawahirul Ma'ani ne, ka ɗauke shi ka yi photocopy ko kuma ka yi bidiyon sa, ka yi fotonsa, ka ɗauke shi ka yi capturing ɗinsa, ka nuna wa duniya, ka ce ga shafi kaza a cikin Jawahirul Ma'ani, abu kaza an faɗa, wannan matsalar kaza a cikin Jawahirul Ma'ani muna da jayayya a kansa, in an isa a zo a tattauna a kansa. Fadillahi alhamdu, duk wanda ya ji ka ya san cewar kai wannan kayi adalci, kai wannan kana buƙatan ilimi, kana buƙatan gaskiya ne. In an duba sai a ga cewar abin da kake faɗa nan, shin fahimtar ka daidai ne ko kuma fahimtar ka ta yi saɓani? Sai a ɗauki wannan wajen, sai a je a duba a cikin Jawahirul Ma'anin, shin tana nan da farko. In an samu cewar wannan abin da kake tuhuma in tana nan, sai a samu lokaci a sa maka, ko kuma ka sa lokaci yadda kake so, sai a zo a zauna a wannan wajen, a wannan inda kake so a zauna, a ciro wa'annan matsalolin, a tattauna da shi, sabaninka da kuma sabaninsa wajen fahimta. Wannan shine fa, ba abun faɗa ba ne fa. Ba wai sai ka yi ƙarya, sai ka zagi, ko kuma sai ka ƙara da zagi ba fa. A kana tsayawa iya inda aka umarce ka, wallahi ka wadatar. Kawai ka ɗauka min a foto duk inda a cikin littattafanmu na ɗarika ko kuma na faida na Shehul Islam ne, ko kuma na abin da Shehu Tijjani ya faɗa aka rubuta ne, in ka ɗauka shi, ka yi capturing ɗinsa, ka yi fotonsa, ka ɗauka ka yi posting nasa, na yadda. In ka posting nasa, ka ce muna so a yi jayayya, muna so a zo a tattauna akan wannan matsalar. Wallahi billahi al'azim, na maka alkawari, duk wata matsala da kake so zan iya zauna da kai. Duk wani matsala, duk wata matsala da ya maka ishkali a cikin ɗarika, wallahi zan iya zauna da kai mu yi tattaunawa ta ilimi. Zan ɗauki wannan wajen da ka faɗa, zan je in ɗauki wannan littafin, in duba shi, in bahasinsa. Kwana ɗaya ka sa lokaci, za mu zauna da kai mu yi magana. Wannan shine adalci. Ƙarshen adalcin da zan muku, ƙarshen adalcin da za ku yi wa kanku da kuma al'umma wanda suke sauraron ku. Domin duniyar gaskiya take buƙata, wallahi gaskiya take buƙata. Ba wai sai ka kawo musu abubuwan da ba haka ba, ka ƙara musu, kai musu za'ida, alhalin cewar ba gaskiya kake faɗa ba. Wannan amanatul ilmiya ya zai iya kama ka, domin malaman ilmul bahas, malaman bahasi sun ce amanar ilmi wallahi ya fi ma amanar dukiya wajen cutuwansa. Duk wanda ya ci amana na ilimi ya fi azaba ga amana na kuɗi. A baka amana ta ilmiya, ka cuci shi, ka ci shi wannan amanar, wallahi ya fi wannan amanar da ka ci na dukiya. Ko da maganar mutum in ka faɗe shi, ka faɗi exactly, exactly abin da ya faɗa tukun, sai ka faɗi abin da yake nufi. Ai Larabci ne, ba wai sai ka yi ƙarya ba, ka karanta shi ka fassara shi. Wannan shine abin da zan faɗa muku, ‘yan uwa. Na ga har yanzu babu wanda ya kira a daidai wannan lokacin saboda Ba a WhatsApp za a kira ba, calling direct ne za a yi. Ban ba da layin WhatsApp ba, caller direct za a kira shi ne direct, directly za a kira. Saboda kada mu tashi kuma daga baya a ce yauwa ga wani ɗan uwa ya kira, ina ga shi ma layin nasa ya yanke. Direct za a kira, ba wai sai an yi kira a WhatsApp ba. Call direct, duk wanda zai kira ya kira direct, saboda a yi tambaya a inda ake so. Don haka 'yan uwa, shi addinin Musulunci addini ne wanda yake da mazaje kuma yake da dalilai. Ba duk abin da kake so fa za ka faɗe shi. Addini ne ba ta ra'ayi ba ne, ba ta ra'ayinka ba kuma ba ta ra'ayina ba, ba kuma ra'ayin malaman ba fa. A'a, hukunci ya kasance yana daga cikin nusus, nususi, a cikin nusus, nassi shine zai hukunta hukunce hukunce. La bil ashkhas, ba a cikin ashkhasai ba, ba a cikin mutane ba. Ma'akhizu adillati shar'i min nusus la min al ashkhas, ba a cikin mutane ba, ba a cikin ashkhasai ba, daga nassosi ne za a faɗe shi. Buɗe littafi, ƙala ko kuma ƙala rasul, ƙala Allah, ko kuma ƙala rasul, ko kuma ƙala ulama, malamai sun faɗa, ko kuma hadisi, ko kuma abin da fahimtar malamai. Wannan shine abin da ake buƙata. Ba wai sai ka kawo min ra'ayinka ba ne, a'a, ra'ayin malamai salafus salih, ahli sunna wal jama'a, ahli sunna wal jama'a. Domin a fahimtar su, su ne fahimtar su yayi daidai da fahimtar hadisi da kuma Alkur'ani, domin su ne mafi san wanda suka fi sanin hadisi na ma'aiki. Wannan shaida ce ta al'imam, ta a cikin shaida ce ta Imamu Turmizi, shine yake ce mana alfuqaha'u wa hum a'lamun nasi bi ma'anil hadis, hum a'lamun nas bi ma'anil hadis. Malamai magabata, malaman fuqaha'u, malaman faqihai su ne suka fi sanin haƙiƙanin abin da yake cikin hadisi da Alkur'ani, domin su ne suke cire mutun da kuma daƙa'iq da lata'if, suke cire shi, suke gaya wa mutane ainihin abin da hadisin ne yake nufi. Ba wai kai yanzu ko hadisi 500, kai 500 ya yi yawa yanzu, yau za ka samu wanda ya haddace 500, ai ka kawo aiki. Hadisi 50 ko 100 baka haddace shi ciki da waje da mazajen shi da rijal nashi ba, ka ce za ka ƙaryata wani malami. Ka san wannan ai wasan yara ne, iya wasa daga addini ne. To wa'incan ka san yadda hadisan da suka haddace a cikin kwalwarsu tukun za su fito kafin su ba da fatawa akan wata matsala. Ka sani hadisan dubunnai fa suka haddace a cikin kwalwarsu, kuma Kur'anin sun san shi ne da ma'anansa da haƙiƙansa da majasinsa sau gaba ɗayansu tukun kafin su zo su ba da fatawa akan wannan maganar. Yan uwa, a kira layi direct, ba WhatsApp za a kira ba. Gashi nan direct call na buɗe shi, shi za a kira, saboda na ga wa'yansu suna kira a WhatsApp. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana, ɗan uwa?
Barka da ƙoƙari.
Masha Allah, barka dai. Wa ke magana?
Alhamdulillah, ya kuma yake magana.
Masha Allah, kuna lafiya?
Alhamdulillah. Sheikh, tambaya nake da shi game da nace duk cikin ababen da ka karanto
Masha Allah. Na'am.
na wannan tarihi da ka kawo da maganganun Ibn Qayyim da na ƙarshe, amma dai na ji maganganu. Akwai wani wuri da ma wanda kace akwai su gefe waɗanda ba a karanto su ba, suna da yawa. Akwai wani wuri da Ibn al-Qayyim ko kuma Ibn Taymiyyah aka ruwaito cewa an ba shi wani abu na addini sabo wanda dama babu shi.
Ha. Yanzu me ya faɗa a bakinsa?
Eh?
Ba shi dai za a ce za a gani ba kuma za a samu ba?
Idan a samu me?
To in dai ya ce tun da za a samu kuma akwai ire-irensa wa abu'afu abu'afiha, kuma za a iya samun su, Allah zai iya ba wa bayinsa wanda ya so a cikin bayinsa. To ai babu masu ba sai ka ce Tun da shi ya faɗa kuma ya gaskantar, ba sai wai ka ce masa, ba sai ka ce min ka nemi in kawo misalai ga Ibnu Taymiyya da ya ce ya kawo ba. Tun da ya ce za a samu, ai babu ya wadatar, malam.
To Shek, ba wai zan ma gaddama ba, amma ka sa abin da ka karanto duk ababen da ya shafi kaga harka ce ta duniya, ka ga wani abu ko ka ga wani wata shara ko ya ce ma za ka mutu ko za ka wani abu, amma abin da ya shafi ibada wanda za ka yi ibada da shi, ka bauta ma Allah da shi, akwai wani wuri da kalle ko Ibn Taymiyya ko Ibn al-Qayyim an kawo cewa an bai ya ba da ibada bayan ya mutu, an gan shi a mafarki ya ba da wata ibada?
Shi waye din?
Shi Ibn al-Qayyim ko Ibn Taymiyya.
A gashi nan mun faɗa ai, gashi nan mun faɗa ai. Kuma mun faɗa, mun kawo da cewar Ibn Taymiyya, shi Ibn Qayyim al-Jawziya da kansa ya ce ana ganin Ibn Taymiyan ana karɓo matsaloli na farillai da kuma sauran matsaloli wanda babu da iyaka. Kuma shi Ibn Qayyim da kansa ya tabbatar akan cewar wa qad ra'ayna nahnu wa ghayruna min dhalika aw min dhalika ajaiba. Ai babu ya wadatar. Ko sun gani ko sun samu ko ba samu ba, wannan ya rage gare su. Su dai sun ce za a gani kuma za a samu, ba wai sai an yi dogon wani magana ba.
To ba matsala, zan bar shi nan, amma dai ka san ni abin da na fahimta, Shek.
Na'am.
Dole ababe ba a zuwa da su a dunkule kai tsaye a tafi kan shi. Kaga
Yanzu an ce abu kaza ja'izi ne. Ja'izi din sai dole yanzu in ma'aiki sallallahu alaihi ya ce duk akwai wanda mun ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda ya gani hakika ya gani. To in ba a samu cewar gawa ne ya ga ma'aiki a cikin sahabban ba, maganar ma'aikin ba zai tabbatu ba ne?
Ya danganta ga fahimtar hadisi ya yadda aka fahimce.
Tun da aka ce za a yi, tun da aka ce za a yi, za a gani, malam, ba wai sai ka nema mun inda sun gani sun samu ba su samu ba, ta rage gare su. Sun dai sun ce za a gani za a samu, falillahi alhamdu. Wannan shine abin da ya kasance a cikin.
Yanzu da yake ba wancan maganar maka yi ba.
Na'am.
Ni da ma abin da nake magana, ka san da Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah dukkan su ba su da ra'ayin cewa ana iya ganin mutum ya ba da wani addini sabo wanda dama babu shi.
To gashi sun faɗa ba, sun faɗa, gashi nan na kawo maka.
Nake ka san suna da wancan, kana san suna da wanga ra'ayin da na faɗa.
Wannan ya rage musu ai, tun da su ma sun kawo wannan ma akwai aiko ko wannan din babu ne?
To ai wannan shi ne yake nan ce ya kamata.
Wannan ba dalili bane, malam akramakallah, wannan ba dalili bane tunda shi ma an
ikrari. Allah ya kyauta, na gode ƙwarai ga da ya zama da jama'a.
Barakallahu fikum.
Na gode ƙwarai.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da ƙoƙarin da wannan bawan Allah ya yi, barakallahu fihi. Gaskiya ya yi ƙoƙari a wannan, ya yi ƙoƙari alhali saboda ya yi mafhumul mukhalafa, amma mun nuna mishi jazahullahu khairan, ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka muku masa da alkhairi. Don haka yan uwa, ga duk wanda yake so shi ma zai iya yin ta'aliki ko kuma zai yana da tambaya, ƙofar mu a buɗe insha Allah, ya kira kafin mu tashi saboda lokutan mu kaɗan ne ya rage akan magariba, amma duk wanda zai kira yanzu insha Allah zai iya kira shi. Don haka yan uwa, shi addini addini ne a bayyane yake, babu wani abun da ya kasance a ɓoye a cikinsa. Tun da aka ce abu ja'izi ne, in an ce abu haza jaza, wannan an ce ja'izi ne, to babu ya wadatar, ba wai sai ka ce a kawo mun misali kaza ba. Wannan shine fahimtar malamai kuma fahimtar addini. Don haka ai shi Ibnu Taimiyya da kuke ganin nan, ai shi da kansa ma bayan ma'aiki ya yi wafati da shekaru 700 da sama ma yana ganin ma'aiki kuma yana karɓo abubuwa a wajen ma'aiki. Shin an taɓa yin wannan, an taɓa ce wannan abun ba haka ba ne? Eh, shi da kansa yana ganin ma'aikin kuma yana karɓo ma'aiki wayansu abubuwa a wajen ma'aiki. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Barka da arama.
Masha Allah, wa ke magana?
Allah magana ne ga Ahmad daga nan Abuja.
Masha Allah, Malam Ahmad.
Muna bibiyan ta ne ta Facebook. Na ga wani dan gabatar wani karatu ne da kake na koyayyun al'amura na Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim.
Masha Allah, masha Allah.
Shi ne da na ji kace dan ƙarin bayani mu ce tuntuɓi wannan layi, sai sa na kira mu gaisa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wallahi muna jin daɗin al'amuran da kuke gudanarwa har ga Allah, dan wannan al'amarin Allah ya ƙara ɗaukaka al'amarin.
Barakallah, amin ya rabbi, amin.
Allah ya tsare mana gaban ku da bayan ku, sama da ƙasa. Allah ya ƙara ƙarfafa ku alfarma Annabi.
Amin, sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da wannan.
Ya sa sai mu ce baran ɗauki nan ban kawai mu gaisa.
To Allah ya saka, na gode sosai da wannan.
Ai muna jin daɗi saboda taɓe-taɓe a waya ba a bibiyan irin wayan abubuwan ci gaba. Gaskiya ba daɗi. Amma yanzu da muke cin karo da abubuwan ƙari ga addini, ai shi kenan kai yanzu wayewa.
Ƙwarai kuwa, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai.
Allah ya tattara an ba.
Barakallah, amin ya rabbi.
Muna ziyara, muna ziyara.
Kenan Allah ya karɓi ziyara. Barakallahu fikum, barakallahu fikum.
Muna ziyara,
Masha Allah, barakallahu fikum. Insha Allah, insha Allah. Barakallahu fikum.
Muna nan ne Abuja Garki. Kila ka san Garki.
A wannan ban sani ba.
Ok, muna nan Abuja ne wajen Garki.
Masha Allah, to Allah ya saka, muna godiya. Allah ya ƙara kiyaye mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara kiyaye mu alfarman ma'aiki. Barakallahu fikum, na gode sosai. Masha Allah. Allah ya saka mishi da alkhairi da wannan kola da ya kira, ya yi gaisuwa kuma ya yi addu'a. Mu ma muna masa addu'a da sauran 'yan uwa gaba ɗaya akan Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya kiyaye mu da duk sharrin masharranta, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka 'yan uwa, shi abubuwan da yake cikin littattafansu ba su karantawa, kuma in an karanta musu ba su yin magana. To wannan ya nuna cewar sun yi ikirari, sun tabbatar. To in dai haka ne, to me yasa suke zagin wayansu mutane? Me yasa suke dangana sharri ga wayansu mutanen akan cewar su akwai kaza a kaza, su akwai kaza kaza? To a zo a yi a auna shi mana, a zo a yi ajiye shi a sikeli a ga cewar wanne ne ya yi nauyi ko kuma wanne ne ya yi ƙaranci. In haka ba ra'ayina ba ne, ba ra'ayinka ba ne, maganganu ne fa na malamai. Iya bahasinka, iya saninka shine fa iya ƙwacin kanka. Don haka shi Ibnu Taimiyya, kamar yadda muka fara faɗa, shi da kansa ma yana ganin ma'aikin, kuma yana tambayi ma'aiki akan matsaloli wanda ya masa ishkali a cikin addinin musulunci. Yana ganin ma'aiki kuma ya tambaye shi, ya ba sa amsa, ya gaya masa. Kuma mamaci da kansa in zai sallace shi sai ya ga ma'aiki ga cewar wannan mamacin mumini ne ko munafiki. Tukun ma'aiki in ya ce mashi wannan ka yi mishi sharɗi kawai ka salla masa, tukun zai sallaci gawan. A rubuce yake a cikin littattafansa, mun karanta shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To me yasa ba za a karanta wannan wajen ba? Me yasa? Yana karɓo abubuwa. Yanzu ka ga ma'aiki a mafarki, ka ga ma'aiki a mafarki, ga amsar wannan shi wanda ya kira a yanzu mun samu amsa. Ka ga ma'aiki a mafarki bayan mutuwa, bayan wafatinsa da shekaru 700 da sama, ka tambaye shi a wani matsala, shin a addini ya ja'izi ne daman? Kuma ja'izi ne mamaci ba za a sallace shi ba, shari'a ce, a shari'a akwai ne sai an san halin shi mamacin a cikin wannan halin a tambayi ma'aiki tukun a sallaci wannan gawan. Shin wannan shari'a ce? A shari'a akwai ne? Ja'izi ne kuma? Ja'izi a ga ma'aiki a tambaye shi a cewar wannan a huwa mu'minun aw munafiqun, da cewar wannan mumini ne ko munafiki. Na farko ya yi ikirari akan cewar za a iya ganin ma'aikin. Na biyu kuma ya yi ikirari akan cewar za a iya tambayi ma'aiki akan wa'insu matsaloli na addini, ya tabbatar. Na uku kuma ya yi ikirari akan cewar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya san halin mamaci bayan mutuwa, bayan wafatinsa da shekaru 700, halin wannan mamacin, saboda ya ce a huwa a halu man usalli ahyanan halu man usalli kana yashkilu alayya halu man usalli, in wanda zai sallace shi iya mun iskali Zan ga ma'aikin. Shin ashe ja'izi ne? Ma'aiki ya san halin mamacin kafin bayan mutuwansa da shekaru, ko kuma bayan ma'aiki wafati da shekaru 700, ya san halin wa'insu mamaci da cewar wannan mumi ne ko munafiki. Tukun fa ma'aiki sallallahu alaihi sai ya ce mishi ka yi sharɗi ka sallace shi, tukun zai sallace wannan gawa. Kaga wannan ƙarshen rainin hankali ne. Sun rubuta a cikin littafansu kuma suna sani, wallahi suna sani, sun sani, amma sun ɓoye shi. Mun faɗe shi sai su yi shiru, ba su yin ma magana, amma sun sani, wallahi billahi al'azim sun sani. Dan haka yan uwa, wannan shine ƙarshen muhadara a wannan lokacin da za mu kaddamar ko kuma mun kaddamar da shi. Mutanen da za su kira ba su kira ba, amma alhali mun samu kola guda biyu. To muna godiya ga a daidai wannan lokaci. Insha Allahu a nan za mu yi ikhtisari, za mu tsaya, za mu kinsa kayanmu. Gobe insha Allahu ko kuma a wani lokaci gaba za mu samu kuma shi ma za mu kaddamar da bayanan. Alhamdulillah. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an tatalaqaha minna qulubun safiya wa azanun wa'iya, innahu ala zalika qadir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barakallahu fikum.